Na ɗauki manhajin a zauna a yi wa mutane karatu, shi zai sa su fahimci sunna, ba zagin su ba ko aibata su ko gano illolinsu. Dama ai akwai illolin. Idan ba buƙata ta taso a yi bayani ba, to ba zai yiwu in aje wannan karatun in kwakulo illa ba dan in faɗa muku, ai bai da wani amfani. Amma idan wata buƙata ta taso aka ce yau mun yi karatu akan illar khawarij, to ba laifi in tsaya in muku bayanin mai khawarij. Yanzu karatu ne ya zo mai ya zo a kai. Amma haka kawai sai in daina koyar da addinin, koma gaya ma khawarij, gobe in koma gaya ma kaza, jibin koma gaya. Don haka ko nan gaba wani ya buɗe majalisi a cikin ku, ya mai da hankali wurin koyar da jama'a, kada ya mai da hankali wajen mai wajen gardama. Da wani zai zo nan wurin yanzu ya ɗaga hannu ya ce yana so ya gardama, kun san wasu na zuwa inda kake karatu, mutum ya ɗaga hannu ya ce zai gardama, sai ce to ɗan jira ne in gama karatu. Wata shekara ina bako a garin nan, an kai ni wani masallaci a Kubwa, a nan Kubwa. Masallacin 'yan Shi'a kusan sun ƙwace shi, babban masallacin Juma'a ne a nan Phase 4. Har ma ta'alimi suke da karantarwa, ka yana daga cikin masallacin da 'yan Shi'a suke takama hannunsu ba yake, saboda abubuwa dama da suka samu suka buɗe fukafikinsu. To ni ko na zo garin nan ina bako, sai aka kai ni tafsirin dare a wannan masallacin, kuma aka gaya min cewa wurin nan to da baibaye yake da 'yan Shi'a. Na ce to mu je zubawa. Ranar farko da na fara karatu, sai ko Allah ya kawo munasaba, sai ko na dira a kansu. Ai da wani ya zo yana Allahu akbar, yana ta caji, ya ɗaga hannu zai magana, na ce dakata, idan na gama karatun tafsiri kana da lokaci har gari ya waye, amma yanzu bari mu karatu. Muka gama karatu, muka zauna gardama da 'yan Shi'an nan. Yanzu an gama karatu, ai gardama ce za a yi. Muka zauna gardama da 'yan Shi'an nan, tun ɗaya suna watsewa kakaf sai da suka watse. Lokacin da na bar masallacin 12n dare yayi. In takaita mana, ba mu bar wannan shekarar ba sai da aka waye gari ana neman 'yan Shi'an ma ba a gansu ba. Amma karatu ake yi ai, ko ba haka ba? Karatu ne ake yi. Yawwa, lokacin karatu daban, na gardama daban. Na ware musu lokacin gardama, ban yadda lokacin gardama ya shiga karatu ba, sai a waye gari wanda yake so ya gane bai gane ba. Jama'a ana fahimta? Wannan ita ce fahimtar mu, haka muke a kai. Kuma wannan shine wasiyar malami na gare ni: kada ka kuskura in ji ka cikin 'yan gardama da 'yan raddi. Ba mai karatu don haka ba, kuma mu ba shine fahimtar mu ba. Ka kusan ban barin maganar malami na kai in yi maganar ka, bai yiwuwa. Ana ganewa ai? Ina nan akan ta malami na, kai ma ka ɗau irin ta malaminka. Kowa ya fito da hoton makarantar da ya fito. Eh, su ko mutane ko da ba su da karatu, kamar yadda ake cewa, Allah dai ya ba su hankula. Allah ya gyara zukatanmu. So yanzu dai ga waɗannan yara ƙanana matasa, Alhassan da Husaini, sun tadda dattijo bai iya alwala ba. Fa fakkara Alhassanu fi hallin yasirin. Nan ne Alhassan ya yi tunanin mafita ya ƙarama ko mafita wadda take kaɗan za a magance matsala. Ƙala lil Husayn, ya ce wa Husayn: ma ra'ayuka law aradna alaihi an yahkuma bainana ayyuna ahsanu wudu'an? Ya kake gani mu je mu bujiro masa a matsayin ba mu iya alwala ba, ya zama mana alƙali, ni da kai wa ya fi iya alwala? Malam, ‘ya'yan gidan Annabi ake magana, ka ji dubara, mu bujiro masa. Faƙala al-Hasanu: ni'imar ra'ayi. Faƙala al-Husayn: ni'imar ra'ayi. Husaini ya ce madalla da wannan fahimta. Wajen Alhassanu ila rajuli, sai ga Hasan ya zo wajen wannan dattijo, yake cewa: ma ra'ayuka law hakamta bainana ayyuna ahsanu wudu'an? Dattijo, ya kake gani idan kai mana alƙalanci, ni da wannan wa ya fi iya alwala? Dan yana ganin dama ta, wai kamar ya fi ni iya alwala, ni kuma ina ganin na fi shi. Faqala rajulu: na'am. Dattijo ja ba komi, ku zo ku yi, ni ne alƙali. Faqala al-Hasan, sai Hasan ya ce, faqama al-Hasan fatawadda'a fa ahsana. Nan ne Hasan ya miƙe Yayi wata irin alwala, malam, alwala ce ta a zo a gani. Sun makamar Husain, nan ma Husain ya miƙe, fatawadda, yayi alwala, fa ahsana misla akhihi, yayi irin alwala ɗan uwansa. Fa qama rajul, sai wannan mutum ya miƙe ya ce: "Ana la uhsinu wudu'a." Kai yara, ni ne ban iya ba, yanzu ni ne ban iya alwalar ba. Karatu ya me ya bayyana. Don Allah, zagin shi suka yi.